Uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Wato wannan guri da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan wata mai albarka na tuna haihuwar ma'aiki alaihi salatu wassalam, aka gayyaci malamai da dama suka gabatar da abubuwa masu yawan gaske wadda mun karu mutuka, kowa yau zai kwanan farin ciki. To sai dai abubuwan da malamai suka gabatar a wannan guri da dama wanda ban ji daɗin su ba, saboda duk lokacin da aka ambaci Maulidin Manzon Allah mutum zai ji daɗi in dai mai imani ne, abu ne na alkhairi mai hujja mai tushe.
sallallahu alaihi wasallam, Insha Allah.
To amma da dama sai a zo a zauna, sai ka ji da dama an kawo wasu tarihi da wasu dalilai waɗanda duk su shafi manzon Allah ba, waɗanda ba su kai annabi daraja ba, da waɗanda ma ba annabawan ba ne.
Allahu akbar.
Ba laifi ba ne, akwai bayan Allah na ƙwarai, salihai da waliyai da kowa, amma in an zauna da niyyar wannan lokaci ne na tuna haihuwar Rasulullahi, to yana da kyau a ce an ɗauko manyan maganganu akan annabawa, a ji matsayinsu, sannan a zo a yi maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, inda Allah ya nuna kuma fifikonsa ga dukkanin wani annabi nasa da kuma halitta gaba ɗaya. Dan bayan Allah ba wani sai Muhammadu Rasulullahi To dalilin wannan ne ma malam zai kawo wasu ayoyi akan ainihin wato annabawan nan na Allah.
sallallahu alaihi wasallam.
Mu duba Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda Allah ke cewa wa nadainahu min janibi durul aymani, ko durul aymani wa qarbanahu najiya. To mukusantan Allah kenan. To saboda haka muna fata Allah ya samu kan wannan hanya tasu. To malam zai dan kawo ayoyin Alqur'ani domin abin da aka nemi mu dan faɗa kenan daga cikin mata ya sara, domin ga malamai waɗanda suke jira za su ce wani abu. Abin da za mu yi fata Allah haɗa mu da haske da shirya. Akar maka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mun nemi tsari wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin shaidan jefaffe daga rahamar Allah. Ba shaidan ba rahamar Allah da hida dukkan jama'a sa sai waɗanda suka tuba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mai wannan suna bismillahi arrahman arrahim shine Allah. Mun fara wannan karatu da sunan Allah mai arrahman mai bismillah, mun fara sunan Allah mai kyauta a duniya wacce ta ga mai kowa da kowa. Arrahim, wannan rahamarsa ce guda 100 ta bari a duniya kowa iya wata. Da shi ne kaga uwa na jin kankanta, 99 suna gare ni, sai ran alkiyama zai hada da wannan ta duniya sun zama 100 idan ka muminai su shiga aljanna, Allah sa mu cikin su.
آمين. تلك آيات الله.
To ƴan uwa, sai mu dan ba da aran kunnen mu, domin mala ya ɗauko wata aya mai muhimmanci. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kira mu a guri da yawa kan saurarawa, yace tilka ayatullah, wannan abubuwa da zamu bayyana a nan ayoyi ne fa na Allah.
نتلوها عليك بالحق.
Muke karanto su da gaskiya a gare ka ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
وإنك لمن المرسلين.
Wa innaka laminal mursalina, ai takidi kenan. Wato Allah yake lalle kana cikin annabawa na. Wato Yahudawa ne suka zo suna cewa ma'aiki lasta mursala, ba aiko ka akai ba. Allah iya annaba rantsuwa, yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin. To nan ma rantsuwa ce Allah ya ce wa innaka laminal mursalin. Wai ma'ana wa innaka ala siratin mustaqim ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To siratal mustaqim kullum muka yi sallah mu ma mukan wannan dan koyi da wannan magana ta Allah. Muna cewa Allah ihdinas siratal mustaqima, Allah ka dora mu kan sunna tawa Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam. تلك الرسل.
Allah yace tilkar rusulu mubutu da an kenan. Wannan mafarin zance ne, domin tilka ismul ishara ne. Allah ne ke sai zuna mana annabawansa gaba ɗayansu na Alqur'ani. Annabawa Qur'ani su 25 ne, masu daraja, masu ɗaukaka, wanda ya faɗi sunansu, ya faɗi hujjojin aiko su da su. Can ya ce wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akazna minhum misaqan galiza. Wani gun kuma yace wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim. Yace wa Hamna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawud wa Sulaymana Wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullu min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa wa Yunus wa Luta wa kullam faddalna ala alamin.
Allah.
To irin wannan ya tattara su 25, ya ce tilkar rusul. Akwai kuma inda ya kawo suna ya ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat. In kabisu har zuwa wa kallama Allah Musa takalima. To da Allah ya gaya mana wannan annabawa, Allah ba mu albarkacin su.
Amin.
Allah hada mu da su a aljanna.
Amin.
Sai Allah yake tilkar rusul, kun gan su, inji Allah, ga su can wancanan ka manzanni na.
Faddalna ba'arahum ala ba'ar.
Allah ya ce cikin su na fifita wani akan wani. Eh, saboda haka wannan fifiko da Allah ya ce wa annabawa, kai ma akwai shi a gidanku, akwai shi a garinku, akwai shi a ƙasarku. Wani ya fi wani. Eh, kai da kaga wani ka san yahu ubanka ba kai ba. Wannan haka yake. Saboda haka da ka duba garinku za ga wannan yahu wannan kuɗi, wannan yahu wannan lafiya, wannan yahu wannan hankali, wannan yahu wannan kyau, wannan yahu wannan baiwa, wannan yahu wannan ƴaƴa. Ga munan dai, wallahu farala ba'arukum ala ba'ar fi rizq. To su ma annaba yake wala qad faddalna ba'aran nabiyina ala ba'ar wa ataina Dauda zabura. Yace cikin su na fifita wani akan wani, cikakken fifiko. Yace me?
Minhum man kallama Allah.
Minhum, cikin su, man kallama Allah, akwai wanda Allah yi magana da shi, ka Musa kenan. Eh, akwai wanda Allah yi magana da shi a cikin annabawan nan, akwai wanda bai magana da Allah ba, sai da Allah ya tura masa sahibul wahayi Jibrilu. Kaga ai da bambanci ko? Ko a nan duniya ma akwai wanda in ya ga dama yanzu zai iya zuwa ga gwamna kai tsaye. Yaya?
Insha Allah.
Wani ko ai yanzu kaga ganin DPO ma a gurin sa aiki ne. To zaka ya ce da bambanci, ina ga wanda ya gana kuma da hayyul qayyum. Yace minhum man kallama Allah. To annabawan da suka gana da Allah, Annabi Musa, Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Haka Allah ya gaya mana.
Wa rafa'a ba'dahum daraja.
Kuma Allah ya ce na ɗaukaka shadin darajar annaba da Muhammadu Rasulullahi bi umumin da'awa. Eh, saboda haka annabin da ya magana da Allah na farko Sayyidina Musa. Wannan Allah ya ba mu labarin sa a gurare da dama kamar suratul Taha, inda Allah ya ba mu labarin Sayyidina Musa sanda ibro birnin Madayana yayi gujin hijira ikon 8 iya gudu, ije can isa mai shekaru 10, shekarunsa sun zama 40, ibaro wannan gari da niyyar zai dawo mahaifa ziyarar iyaye. To ya shi da ya shigo wannan daji sai wani irin duhu ya sauko masa. Wannan duhu da ya sauko Annabi Musa, aka samu ɗimuwa, wato batan kai kenan, ga kuma sanyi anai. Wani kaulin aka ce ga matarsa ma na naƙuda, wadda matarsa ke naƙuda ina nutsuwa, sai an sauka. To duk wannan abubuwa na jarrabawa Allah ne zai ɗaukaka shi kara mara baiwa. Saboda haka da Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato Annabi Musa ya jarraba shi da wannan wasu abubuwa suka samu Rasulullahi sai Allah ya tuna masa ainihin wato labarin Annabi Musa dan uwansa.
sallallahu alaihi
Masha Allah, kamar wato ainihin abubuwa ne suka samu aiki marasa daɗi, sai aka ɗan rada shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah to an rama za mu ɗan leko suratul Taha mu gani inda Allah ke cewa hal ataka hadisu Musa.
Wa hal ataka hadisu Musa.
To Annabi Musa, Allah ya ce ya Muhammad, labarin sayyidina Musa bai zo maka ba? Lokacin da ya shiga wannan yanayi sai Allah ya nuna mar wata wuta.
Faqala li ahlihim kusu.
Da ya hango wannan wuta sai ya ce iyalinsa ku zauna ku yi jira na.
Inni anastu nara.
Ga wuta can na tsinkaya.
La'alli atikum minha bi qabasi.
Zan je ni wajen wutar. Me wa in samo garwahin da za mu ji dumi, sanyi iya damu.
Wajid ala nari fudiya.
Ko ku in samu labarin hanya yadda za mu je gida.
Falamma ataha nudiya ya Musa.
Allahu akbar. Falamma ataha, lokacin da Annabi Musa iji wannan kira ido shi gurin tunkan tunkan sai ga shawo. Da izo maimakon iga mutane sun taru suna jin dumi ko wani itace ya kama ganga ganga, ya ga haske ne na gaske, sai ga abin ya wuce nan. Haske ne ya kwararo daga sama wanda ba shi da farko, ya haske wata koriyar bishiya ta inibi. Shi kuma Annabi Musa ya bullo ta ɓangaren dama, kamar yadda Qur'ani ba mu labari a suratul Qasas. Yake cewa ya bullo min shaɗi ilwadil aymani fil buqatil mubarakati min ash-shajarati an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin.
To kaga can an ce an ya Musa, nan kuma Allah ya ce nudiya, kira muka yi ya Musa. Allahu akbar. Shi wannan kira Allah ne ya kira. Shi ko Allah laisa kamislihi shay'un. Yasa Annabi Musa da ya ji wannan kira, maimakon kunne ya ji kira, kai yanzu da an kira ka in a baya ne kai ka waiwaya, saboda mutum ne ya kiran ka. In a gaba ne ka ce na ji kira daidai nan. To shi da ke kira ne na Allah ta ko ina, maimakon kunne ya ji, kafofin gashinsa sai suka zama tankar kunne. Ko ina kira ya shigo. Kuma wannan kira da Allah yi wa Annabi Musa cewa nudiya ya Musa, sai Allah ya nuna mata wata ɗaukaka ta daban da ya bashi. Dalilin wannan kira ba mala'ika ya turo ba, shi da shi ko ba wai lissafin Annabi Musa a taura ba, alqur'ani da aka baiwa Rasulullahi babu annaban da Allah ya ta ambato irin Annabi Musa. A Qur'ani sai da Allah ya ambaci Annabi Musa sau 136. Kako annaba ba mai rabin sunansa ma, dan mai bin sa a yawan suna ma Annabi Ibrahim ne, kakan manzanni, shi ma an ambata shi ne guri 69. Mai bin sa na uku Annabi Isa. Isa a Qur'ani 25, kuma Allah ya kira Isa da Masihu sau 11. Eh, Annabi Isa kenan. Hatta Maryam mahaifiyarsa Allah yana zuga ta a Qur'ani, ita kadai ya ambata a mata, sai da Allah ya ambace ta sau 34 a Qur'ani. Allah ba mu albarkacin su.
Amin.
Annabi Musa yana zuwa gida sai ya ji kira. Yayin da in shiru sai ga jawabi.
Inni ana rabbuka.
Mai kiran ya ce ni ne Ubangijinka.
Fakala ana alaika.
Musa, tuɗe takalman da ke kafarka.
Innaka bil wadi muqaddas duwiya.
An ce i cire waɗannan takalma saboda an ce wannan takalma na Annabi Musa an yi su ne da marinan jaki. Saboda haka aka ce i tuɓe su. Innaka bil wad. Allah ya ce kana cikin wani kwari muqaddasi, ai mudahiri awul mubarak. Kwari ne mai tsarki mai albarka.
Wa annaka
Ruwa bayanin lahu nati kenan.
Wa annaka tartuka fastami lima yuhiya.
Na zaɓe ka cikin al'ummar Bani Isra'ila, saurari wahayin da za a yi ma.
Innani ana Allahu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Jama'a kun ji an gata fa. Annabi Musa ya ce Allah yake gaya mar, ya ce innani ana Allah. Allah ba mu albarkacin su. Yanzu malam ko kai da wani babba a yaya mu dakata mu ji manyan bayan Allah, mu kama Allah al'ummar Rasulullahi. Ka duba yanzu ko wani babba ne aka ce ya san ka, ka san yaya, sai a ce ai wani dan gata ne. Eh, ai da shi da wani ana ganin hakkunsa yake zuwa. Wannan mutum ko kawai duniya ce ko dan ba inda aka san za a koma, amma ina ga mai ganawa da hayyul kayyum. Ah, yanzu malam akai maka Allah, yanzu a matsayin garin nan namu na Kano mai albarka, a ce yau ga ka ga mai martaba sarkin Kano, kuna zaune a ɗaki kai da shi, yana wani ina ƙaunar ka, yaya sai ka kama jijjiga kafa ka zama yalla fa. To ina ga mai ganawa da hayyul kayyum kuma suna wannan munajati, me ya gaya mar?
Innani ana Allahu.
Yake Musa innani ana Allah, wanda kuke ganawar ba kowa ba ne, ni ne Allah.
La ilaha illa ana.
Kuma ni ne wanda ba wani wanda ke bautatawa ai wasu sujada sai ni.
Fa'budni.
Musa ka bautata mu.
Wa aqimus salata li dhikri.
Babbar magana, yaddar Allah ta tabbata ga Musa, amma Allah ya ce bauta mu. Yasa jama'a mu kiyaye Allah. Da hankalinka baka taba ji an ce gidan suwa da dangin Allah ba ne, kiyaye Allah ka bi shi. Annabi Musa fa Allah ya ce fa abudini, ayi bauta.
Wa aqimus salata li dhikri.
Kuma ka tsaye da sallah da ambatona. Babbar magana kenan. Dan annabi ya ce alkawarin da ya bar mana sallah, wanda duk ibarta kafiri ne. Eh, sallah ba kaga yaranka kanana aka ce in suka shekara 7 ka umarce su da sallah. In yaranka ike shekara 10 zai wasa da sallah ka buge shi. Annabi ya ce alkawarin da ya bar mana sallah. Allah ya taimake mu sallah kan lokacin ta.
Inna sa'ata atiyatun kha.
Abin da isa jama'a Allah yake ba mu shawara, Allah na ƙaunar mu, ayi bauta, ayi sallah, ayi me ko bai ce ayi mar ba ayi amar. Amma sai ce abin da yasa bawa ake so kai wannan tanadi, rana nan na zuwa wacce kai ran ya rashin ran ya za ta aiki, ita ce alkiyama. Tun zamanin Annabi Musa Allah ce alkiyama ta kusa, wanda da Annabi Musa ibar duniya kafin a haifi Annabi Isa sai da aka shekara 1000 da shekara 700. Sannan Annabi Isa izo ibar duniyan nan bayan ya shekara 30 aka ɗauke shi aka yi sama, har yau bai dawo ba. Daga nan kafin a bayyana mana Rasulullahi sai da aka jera shekara 560. Yau ba haihuwar ma'aiki ba, hijiran manzan Allah aka ce ma shekara 1000 da shekaru 423. Yasa da Allah ya bayyana manzan Allah ya ce iqtarabatu sa'atu wa shaqal qamar, alkiyama ta zo tun da annabi ya bayyana. Yasa kafirai ku daina masa tambaya ko gaggar azaba, a ce amrullahi fala tasta'jil. Eh, yasa ma'aiki a hadisi yake cewa bi istu an taheni ka hateni tsakanin di alkiyama, Kamar 'yan yatsun nan guda biyu, kamar yau da gobe ce. Saboda haka amma ita alkiyama sai Allah ya ce uku fi.
أكفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Mun ɓoye alkiyama dan mi ware sakayya abin da ya aikata.
فلا تصدنك عنها.
Allah ya ce Musa, kar itohe ka daga gare ta.
من لا يؤمن بها.
Wanda bai bar da gaskiya da alkiyama ba.
واتبع هواه.
Fatara de. Allahu akbar. Wanda ya bi son zuciya kenan. Allah zai bi Annabi Musa labarin Fir'auna. Abin da ya hallaka Fir'auna son zuciya. Fir'auna akwai lokacin da ya zauna kan kujerar mulki sai da ya jera shekara 400 saboda lafiya ko atishawa bai ba. Ya bi son zuciya. Eh, ai aka ce wala tattabi'u zuciya. Allah ya samu ƙarfin zuciyar mu.
Amin.
Eh, yasa kullum ana cewa wanda ibi son zuciya to fatarada hallaka zai.
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Allah na tambaya ta iko. Allah ya ce Musa, menene a hannunka na dama?
قال هي عصاي.
Yace hiya asaya, sanda ta ce.
أتوكأ عليها.
To jama'a, shi fa irin wannan manyan sunnoni na manzon Allah mu daina barin su. Hatta riƙe sandan nan sunna ce ta manzon Allah. A matsayinka na musulmi kuma a ce koyaushe ga ruwanka a buta kana tare da shi. Amma sai ka ga yanzu ga ruwan kwandala, ga gurin fitsari can, sai ga mutum ya je fitsarin ya karkaɗe ya yi gaba. Saboda ba ma zama da tsarki koyaushe. Baccin nan wani haka yake ba tare da tsarki ko alwala ba. Allah ka kiyashe mu.
Amin.
Eh, to kaga wato riƙe buta ɗin nan.
Na'am.
In muka komo hadisin manzon Allah Manzon Allah ya ga zai wuce ta makabarta, sai sahabbai suka ga ya taka birki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai icen dibino, ya karyo wannan tankar dibino, ya karya ta gida biyu.
Na'am.
Ya soka a wannan kabarin, ya soka a wannan kabarin. Sahabbai suka tambayi manzon Allah, ya ce wannan kabarruka guda biyu azaba ake musu. Yace kafin wannan itace yana danye yana riƙa tasbihi, an sauƙaƙa musu azaba. Sahabbai suka fashe da kuka. Laifin me suke ake musu azabar kabari? Dan su guji aikin. Sai annabi ya ce wannan dai munafiki ne. Eh, munafiki sa'a bainan nasi bil kalami ala wajhil ifsad. Aikin sa idan wancan wannan ya kai gunta, ya hada wannan da wannan. Aikin mutanen mu yanzu kenan. Allah ka kiyashe mu. Ai manzon Allah a cikin addu'a sai yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-kiyana. Ina neman tsari daga munafurci, mummunan abokin zama. Allah sa taron nan ba munafiki. Yace wancan kabari kuma abin da ake masa yana barin fitsari ne iya taba sawayensa. Ka je za ka yi fitsari ka tari iska ta riƙa dawo maka da shi, ko kuma ka duba wani fako ko kan siminti ka sake hitar iya tsalle iya taba idanuwan sawayenka. Azabar kabari sai ta same ka, inji manzon Allah Kuma ku duba hadisin Rasulullahi na cikin Bukhari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya ga Aba Huraira, ya ce ya Aba Huraira, me kake aikatawa ne? Ni ganka a aljanna, ga ka can a gabana ina jin takun takalmanka. Yace ya Rasulullahi, a rayuwata ban taba zama ba sai da alwala.
Na'am.
Kuma duk sanda ne alwala sai ne raka'a biyu ta nafila. Haji bayan Allah. Ya kamata da muka daure ya da'iman jama'a, kuma mu duba sahabban Rasulullahi waɗanda hikimar Ubangiji ta nuna mana aikin da suke a masallacin da na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In mun duba suratul Tauba, Qur'ani yake cewa fihi rijalun yuhibbuna an yatadahharu wallahu yuhibbul mutahhirin.
Na'am.
Allah ya faɗi tsarkin su, faɗa abin da suke aikatawa. Sai aka biyo su har masallaci. Me kuke aikatawa? Allah ya ambace ka Alqur'ani. Suka ce mun lokacin duk da muka je muka yi tsarki, ba ma tsarki ruwa ma sai mun fara na gogi.
Na'am.
Tsarkin foge, istinja'i da istijmar. Ka tatse, ka tatse ɗin nan ka goge, ka tatse ka goge har sau uku, sannan ka nemo ruwa. Muka yanzu duba halin da muke ciki. Ai ka ja ka ce wanda ma ikwanta da alwala i mutu da alwala, ai ya mutu mumini, inji manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Ya zaga ko sallar isha me kuke aikatawa? Allah ya ambace ka Alqur'ani. Suka ce mu lokacin duk da muka je muka yi tsarki, ba ma tsarki ruwa ma sai mun fara na goge.
Na'am.
Farkin foge, istinja'i da istijmar. Ka tatse, ka tatse ɗin nan ka goge, ka tatse ka goge har sau uku, sannan ka nemo ruwa. Muka yanzu duba halin da muke ciki. Ai ka ja ka ce wanda ma ikwanta da alwala i mutu da alwala, ai ya mutu mumini, inji manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Ya zaga ko sallar isha kai ake buƙata kai addu'a ma ka tafi gida.
Na'am.
In ka zo za ka yi bacci sai kai shafa'i da wuturi, kaga kai bacci da alwalarka. Amma yanzu kai sallar isha a masallacin nan, kai shafa'i da wuturi a nan, to shi ne kuma za a tafi ko irin al'adar mutanenmu a tafi majalisa a kafa hira. To kaga kan ai ko ai batsa ko ai fitsari ko ai alwala, balle yanzu duk ga basir yayi tsaya. To kaga sai kawai aje a burgine haka, ba ka zaton ko zaka kai gobe.
To mu riƙa zama da alwala, al'ummar Rasulullahi. Eh, wannan kyakkyawan niyya ce a ce ga ita kanta sanda tana da muhimmanci da amfaninta. Saboda haka Allah ke tambayar Annabi Musa.
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Allah ya ce, Musa, menene a hannunka na dama?
قال هي عصاي.
Ya ce sanda ta ce.
أتوكأ عليها.
Wacce in kan dogara ta dan na huta.
وأهش بها على غنمي.
Kuma in na fita kiyo, kaji fa.
Na'am.
Ka san suka ce wai ma min nabiyin illa ra'il ganam, babu annabin da a duniya bai kiyo ba. Bai kiyo babbar sana'a ce.
Na'am.
Ma'aiki yayi kiyo, sai dai kar ka bari zai cikin kayan jama'a. Eh, to kaji Annabi Musa kiyo. Allah yake ce ya ce au hushu biha ala ganami.
وأهش بها على غنمي.
Wannan sanda na kan ɗauka ta in jefa ta sama ta kaɗo ganyen itace ga dabbobi na.
ولي فيها مآرب أخرى.
Yace a gare ni akwai wata buƙatar daban. An ce iya ɗaure ruwan sha da abincinsa, yana bacci tana gadinsa.
قال ألقها يا موسى.
Ya ce alkiha, jefar da ita ya Musa.
فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Fa alqaha, iya jefar da ita, Allah ya ce fa idza hiya hayyatun, sai ta zama maciji.
Na'am.
To macijin nan da Allah yake ta zama kala uku ne Allah ya biya nan Musa.
Na'am.
Akwai suratul shu'ara inda Allah ya kira shi subhanahu ko? Kaga wato shi wannan hayyatun kato ne amma iya da gagga irin na kankanin maciji. Ka san maciji akwai kwarjini. Annabi Musa iya jefar sanda ya ga ta zama dirkirkin maciji. Irin fasakan nan da zai kwarjinin nan. Annabi Musa sai ga wannan maciji da ba a bashi izini duk duwatsun dajin nan zai iya haɗiye su. Ai yasa a wata sura Allah ta yi wala midbira. Annabi Musa sai ibada baya.
قال خذها ولا تخف.
Allah ya ce Musa, zo ka ɗauka, kar ka ji tsoro.
سنعيدها سيرتها الأولى.
Za ta komo sanda a hannunka. Iya zuwa ce bismillah, sai ta komo sanda. Yadda ka san karamar jakka sanda ta kora jaki. Allah ya ce daga nan har kiyama ta tsaya duk sanda ka ajiye ta sanda ce. Mu'jiza ce. In ka ɗauka, in ka ce ta yi abu sai ta yi. In ka ɗauka ta komo sanda. Kuma ayan nan manya manya sai na baka guda tara. Annabi Musa.
Na'am.
Yanzu aya farko sanda ta koma maciji, aya ta biyu.
واضمم يدك إلى جناحك.
Ɗau hannunka saka a hamatarka.
تخرج بيضاء.
Za ka fidda shi fari fat.
من غير سوء لا تنكريا.
Ba hasken cutarwa ba. Idan Annabi Musa ya zaro hannunsa haka daga cikin rigarsa, yadda ka san baka isa kai ido huɗu da rana ba, haka hannun zai wa duniya. Sai dai bambanci hasken rana ba dama a ido huɗu da ita.
Na'am.
Amma yanzu wata in ya fito ko daren 14 ne sai kai wata guda awa ɗaya kana kallon su bai ma komai ba. To hasken hannun Annabi Musa haske ne irin na wata, baya cutarwa. Fau, kuma jikinsa sai daga caccanjawa. Ya bulu ya kore, kuma in ya mai da shi ya sake fito da shi hannu ne sai ku gaisa.
لنريك من آياتنا الكبرى.
Allah ya ce Musa, mun yi haka don mu nuna maka manyan ayoyin.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Allah ya ce za mu tura ka zuwa Fir'auna, innahu daga, ya shishigi ya ƙetare iyaka in ji Allah.
قال رب اشرح لي صدري.
Babbar magana. Annabi Musa ya ga fada irin ta Fir'auna ya doshe shi da wannan kalma, sai ya roƙi bari roƙi Ubangiji wasu abubuwa masu sauƙi a wajensa. A yanzu malam, ko a yanzu yaya zamanin nan namu, ba mulki ne ake na zamani ba ko demokaradiyya, ko yanzu a ce ka tafi Abuja gurin wa Obasanjo ko a ce ga wani sako ka kai masa, ba wani izini ba dalili, kaga in ka je baka dawo ba, kuma ba za ku haɗu ba. Mulki wasa ne? A haba mana, ai siffa ce ta Allah. Eh, ai mulki sai dai ka je ka ga da idan ka tukunna, kana lungun ku ne ka yi zage zagen ka kawai. Amma yanzu ko nan aka kai ka police station, ba sai an je an yi lallami an karɓo ka ba, ana ranka da ya haƙuri yau ta yi mulki. Annabi Musa da ije, wasu masu tarihin suka ce kafin su ido huɗu da Fir'auna sai da aka ɗau wata 6. Saboda haka ya ce a rabbi ishrah Allah ka yalwata min kirjina in samu haƙuri mai yawa ƙoƙarin ɗaukar saƙonka, in an mun mota in daure.
اشرح لي صدري. ويسر لي أمري.
Kumsa kenan. Allah ka sauƙaƙa al'amura na su zan cikin sauƙi in naje Fir'auna kan daga kurjininsa.
واحلل عقدة من لساني.
Kuma ga baki na iya i'ina, wato Annabi Musa iya gura gura, ya ce Allah ka kunce kullin da yake harshe na.
يفقهوا قولي.
Domin a riƙa fahimtar zance na.
واجعل لي وزيرا من أهلي.
Allah ka ban mataimaki cikin ƴan uwana.
هارون أخي.
Allah ɗan uwana Haruna yayana ka baki matsayi irin na jama'a kun ji fa halin annabawa, in alheri ya samu sai su nemi ɗan uwansu, a banda mutumin yanzu ya fi son shi kadai a bashi. Eh, mu riƙa taimakon juna. Kaji ce Allah ɗan uwana Haruna yayana ka baki matsayi irin nawa.
اشدد به أزري.
Kuri kenan, Allah ka ƙarfafa bayana da shi.
وأشركه في أمري.
Allah ka haɗa kanmu, ka haɗa kanmu, kar mu musu tsakaninmu.
كي نسبحك كثيرا.
Allah idan muka samu haɗin kai za mu maka tasbihi da yawa.
ونذكرك كثيرا.
Allah za mu ambace ka da dama.
إنك كنت بنا بصيرا.
Allah kana tare da mu kana ganin mu.
قال قد أوتيت
Su'ulaka ya Musa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Na'am.
Kaji Allah ya ce uti ta su'ulaka. Musa, duk abin da ka roƙa an baka. To mu Allah ya biya mana bukatu. Allah ya mana masifa. Eh, Allah ya ba mu ruwan sama mai albarka.
Amin.
Allah ya ce kaji mun baka abin da ka roƙa, kai kuma addu'an nan.
أوتيت
Su'ulaka ya Musa. Allahu akbar. Allah ya ce uti ta su'ulaka.
Na'am.
Mu ma buƙatar mu, Ubangiji Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Allah sa duk taron nan babu dan wuta.
Amin.
Domin Allah mun tare abun ne dan ƙaunar Rasulullahi Kuma Allah ya ce wa man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim.
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce uti ta su'ulaka.
Na'am.
Musa, abubuwan nan da ka roƙa mun baka.
Na'am.
To Allah ya ce annabi Musa a cikin addu'ar nan tasa akwai karuwa jama'a.
Na'am.
Domin ya ce kai na sabbi haka. Za mu maka tasbihi da yawa. Tasbihin nan yaban Allah ne. Kuma duk duniya babu mai san aibe irin Allah.
Na'am.
Allah ya fara yaba kansa.
Lalle.
Domin da ya kagi sammai, ya kagi kasai, ya kagi wuta, ya kagi aljanna, ya gama kaga mu. Allah da kansa yake faqadarna fa ni'mal qadiru.
Lalle.
Allahu akbar.
Lalle.
Eh, Allah yake a gaida mu inji Allah.
Saka da
Yasa jama'a mu dage da tasbihi, yaban Allah ne.
Na'am.
Dan adam ma in yi alheri yana son aibe shi.
Lalle.
Balle ko yanzu daren nan yanda dare ne yanzu ko?
Ƙwarai kuwa.
Yanzu duk in an jima ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 duk mun mutu.
Ƙwarai kuwa.
Duk duniya. Gari na wayewa kuma duk Allah ya tashe mu. Iya wannan mutum bai gode Allah ba.
Lalle.
Haba, ai yasa gari ya waye, manzo Allah ya ce wajibin ka ne ka ce alhamdu lillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur.
Na'am.
Kullun da asuba an ka farka ka riƙa faɗin wannan inji manzon Allah. Ka ce alhamdu lillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Inji Rasulullahi. To a hadisi ko manzo Allah ya ce idan asuba ta yi, ka ɗau carbinka kace subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi sau 100, manzo Allah ya ce ku ɗaka ɗaya.
Na'am. Na'am.
Duk kurakuran ka sun rasa an yafa ma inji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce uti ta su'ulaka Musa, an roka maka.
ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Allah ya ce mannanna alayka marratan ukra. To Allah ne yake so, Allah ne yake buƙata.
Na'am.
Sai tuna annabi Musa zamanin sanada.
Na'am.
Wanda bai sanya akai ba.
Lalle.
Eh, da lokacin da kake ciki da lokacin da ake haihuwarka ana goyo baka sani ba. Allah ya akbar, albama albarkacin su.
Mala.
Sai Allah ya ce Musa na maka baiwa mannanna alayka marratan ukra.
Na'am.
Na maka baiwa zamani da ya wuce.
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى.
Allah ya ce lokacin da na yi mahaifiyarka ilhama tana bacci.
أن اقذفيه في التابوت.
A can wata sura ya ce ko?
Na'am.
Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i. Wannan shine suratul Qasas.
Na'am.
To saboda haka Allah ya ce idza auhayna ila ummika ma yuha. Muka ce ki ɗau danki ki saka shi a cikin akwatu.
أن اقذفيه في التابوت.
Ki ɗauke shi ki saka a cikin akwatu.
فاقذفيه في اليم.
Ki ɗau akwatin ki saka shi a ruwa.
فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له.
Allah ya ce waɗanda za su ɗauki wannan akwatu Musa na ciki, maƙiyan Allah, maƙiyan Musa. Eh, Fir'auna kenan. Sai ga ka an ɗauko ka, ka zo tsakiyar su ka zauna. Allah ya ce lokacin da aka zo, lokacin da aka ɗauko nan Musa kenan.
Na'am.
Ka san da aka ɗauko shi Fir'auna ya firgita, ya ce baya ƙaunar.
Na'am.
Eh, ya ce kawai aje a yanka shi. Ya ga yana yanka ƴaƴan mutane, kuma hikimar Ubangiji sai ta sa wato ainihin ga wannan taruwa ya zo.
Na'am.
To shikenan sai ya ce kawai aje a yanka shi.
Shi Fir'auna.
Fir'auna shine baiwar Allah nan ƴan aljanna bintu Muzahim. Sai ta ce haba qurrata ainin li walak. Wannan alheri na ne ni da kai. Yace a alherin ki ne, mu ba mu buƙatar sa.
Allah.
Ka ji wawa cewa alherin ta ne. Allah yake ga aljanna mun baki.
Allah.
Kawai saboda ta so Musa aka ba ta imani da gaskiya. Ke sa ma ga taruwar mu a nan dan ƙaunar Muhammadu Rasulullahi. Wallahi jama'a mun rabauta.
Na'am.
Tunda Allah ne ya faɗi wannan.
Na'am.
Ko? Saboda haka a lokacin wannan sai ta ce qurrata aynin li wa laka la taqtuluhu a sai an yanfa ana aw natakhizahu walada.
Lalle.
Sai ya ce eh kina ƙaunar sa amma mu ba ma san sa. Da Fir'auna ya so annabin Musa wallahi da Allah ya bashi aljanna. Abubuwan da ishi a yafe masa. Ya sa mu so annabi, mu so sahabban manzon Allah, mu so ahlul baiti, mu so bayan Allah, mu so masu karatun alqur'ani.
Sallallahu Lalle.
Eh.
Na'am.
To daga nan kaga ta ɓoye imanin ta, ran da ta bayyana imanin ta a sarari, nan Fir'auna yi mata tajaribin da ya saba. Aka kai ta rana aka bankare ta aka kafa mata kusa. Idanuwan ta na kallon rana, sanda ransa zai fice ma aka aiko mala'iku suka mata inuwa. In mun duba suratul tahrim nan ta duka addu'a tana rabbi bilin idaka baitan fil janna wani jini min fir'auna wa amali wani jini min alqawmi zalimin. Yar aljanna ce. Saboda haka ta ce qurra. To shine a lokacin aka ɗauko matan bani Isra'ila aka bi shawararta.
Ana gwada nono, ana gwada nono, annabi Musa sai ya kishan nonon kowace, kamar yadda Qur'ani yake wa alayka ko wa haramna alayhi al-maradi min qabl. To yayin da ya kishan nonon kowace kuma sai ga wannan ɗaga nono kamar zai sha, ya ƙi sha, duk sai tausayi ya kama su. Shine.